Mu sani cewa haƙƙin manzan Allah, Allah baya yafewa. Allah baya yafe haƙƙin manzon Allah. Haƙƙin manzon Allah wanda za a take shi da gangan kuma a yi su'ul adab, mai kan uwa da wabi ce. Ta ummu saliha wa taliha, takan ga mai kowa. In Allah zai turo bala'i, da kowa yake turowa, sai dai idan an je kiyama kowa ya kama hanyarsa, amma Allah zai saukar da fitina ne da za ta game kowa da kowa. Haƙƙin manzan Allah baya saryewa, baya faɗuwa ƙasa, bai tafiya a banza. Wawayen da suke da baka suke gatsa martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a rahansa da sauƙi shi, za su iya kawo shi a kowane irin magana da kowane irin ƙwarya da kowane irin ma'auni. Billahi azimi la ilaha illa huwa, ba su mutuwa da imani, ba su mutuwa da imani, ba za su mutu da imani ba. Alkawarin Allah ne. Allah baya datar da mutumin da yake su'ul adabi, yake kutsawa cikin hurman manzan Allah. Allah baya taba bashi dace. Kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashuha min habibihi al-baghdha. Allah ba zai bari makiyin annabi ya shigo ba. Saboda haka muna kira waɗanda kullum su idan suna neman hanyar da za su musguna ma wasu, sai sun ɗauko kowace irin hanya, ko hanyar da ba a ƙetarewa, hanya mai hatsari, alkhattul ahmar, jallayi, sai sun bi wannan jallayin don su bakanta ma wasu. To hakika Allah ya san muna cikin bakin ciki da damuwa da bala'i da alhini da ɗan da na sani da tahassur na jin cewa mun zo a zamanin da alfurman manzan Allah da mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto abin sukuwa a kai ga duk wanda yake so yayi. Muna nadama kasantuwanmu a wannan zamanin, muna nadama. Wai saboda lalacewan al'umma da gurɓacewan ƙwaƙwalwa, wai mutum ya zo yana so ya yi magana, wai sai ya ce annabi daidai yake da kowa, sai ya ce ai shi ma annabin yana kaza, yana kaza, yana kaza. Kai ka san waye annabi? Kai ka san waye annabi? Yawun annabi, kakin annabi, bawalin annabi, majinan annabi ya fi duniya da abin da yake cikin ta malam. Fukafikin sauro ma ta fi girman duniya, ba ta kai fukafikin sauro a gurin Allah ba.